Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
A yau Juma'a Masar ta tura da wata babbar tawaga zuwa ƙasar Isra'ila da fatan ƙulla yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Hamas a Gaza, in ji wasu jami'an Misira guda biyu. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi gargaɗi a yau Juma'a cewa ƙwace babban tashar nukuliya da ƙasar Rasha ta yi yana barazana ga haddasa bala'in turirin rana a daidai lokacin da ƙasar ke bikin tunawa da bala'in nukuliya na Chernobyl a shekarar 1986. Ƙasar Burkina Faso ta dakatar da shirye-shiryen Murya Amurka da na BBC Africa na wani ɗan lokaci bayan yada labaran da suka shafi wani rahoton ƙungiyar kare haƙƙin bala'adama ta Human Rights Watch da ke zargin sojojin Burkina Faso da cin zarafin fararen hula.
To, kanin labaran duniya kenan. Cikin shirin za a ji cewa al'ummomin yankin Alawa na jihar Neja da ke fama da barazanar Boko Haram na kokawa game da janye sojoji da aka yi daga yankinsu.
Abin sai ya ba mu mamaki, yana ya kuma tare mana da hankali. Shi ne dai muka yi ƙoƙari muka yi hira da wasu ƙananan sojoji, sai suke nuna mana cewa an zo kwasan su ne. To muna jin haka shine kowa ya koma gida ya ce ma iyalin shi kowa ya shirya.
Daga nan za a ji cewa gwamnan jihar Jigawa da ke halarta wani taron tsaro a nan Amurka ya bayyana abin da gwamnatinsa ke yi don farfaɗowar darajar ilimi a jiharsa.
Da muka hau, sai muka duba ita kanta ma'aikatar ilimi din. Muka ga cewar yadda take da girma, wataƙila abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata. Saboda haka sai muka kasa ta biyu. Muka yi ma'aikatar ilimi ta matakin farko da kuma ma'aikatar ilimi ta ilimi mai zurfi.
To, daga nan za mu kawo muku shirin Da Ɗan Gari, shirin da gidajen rediyon Vision FM na Sokoto zai kawo mana a yau. Sai kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro ke aiko mana ta imel idan lokaci ya ba mu dama. To amma fa duka sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Assalamu alaikum, ga labaran duniya kashi na farko. A yau Juma'a Masar ta aike da wata babbar tawaga zuwa Isra'ila da fatan kulla yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Hamas a Gaza, in ji jami'ai biyu. A lokaci guda kuma ta yi gargaɗin cewa farmaki da Isra'ila ke niyan kaiwa a birnin Rafa na Gaza da ke kan iyaka da Masar na iya haifar da mummunan sakamako ga zaman lafiyan yankin. Babban jami'in leƙen asirin Masar Abbas Kamel ne ya jagoranci tawagar, kuma yana shirin tattaunawa da Isra'ila akan sabon shirin tsagaita buɗe wuta mai ɗorewa a Gaza, in ji wani jami'in Masar wanda ya nemi a saka sunansa domin yin magana kan batun ba da wata damuwa ba. Yayin da yaƙin ke ci gaba da rincaɓewa, ana samun ƙaruwar matsin lamba daga ƙasashen duniya kan Hamas da Isra'ila don cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Tattaunawar ta yau Juma'a za ta mai da hankali ne da farko akan iyakance musayar mutane da Hamas ke garkuwa da su domin sakin fursunonin Falasɗinu da kuma mayar da wani adadi mai yawa na Falasɗinawa da suka yi gudun hijira zuwa gidajensu a arewacin Gaza, tare da takaita dokokin zirga-zirga a kansu, in ji jami'in na Masar. A hali da ake ce kuma, ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon ta harba makami mai linzami da makamin atilari a kan ayarin motocin sojojin Isra'ila a yankin da ake takaddama a kai akan iyakar ƙasar, inda suka kashe wani farar hula na Isra'ila, in ji ƙungiyar da kuma sojojin Isra'ila. Hezbollah ta ce mayakanta sun yi wa ayarin motocin kwanton bauna ne dab da tsakiyar daren jiya Alhamis, inda suka lalata motoci biyu. Rundunar sojin Isra'ila ta ce harin na kwanton bauna ya raunata wani farar hula na Isra'ila da ke aikin samar da ababen more rayuwa, kuma daga baya ya mutu sakamakon raunuka da ya samu. Fadan da bai yi tsanani ba da ake gwabzawa akan iyakar Isra'ila da Lebanon ya sha yin barazana ga sake barkewa yayin da Isra'ila ta kai hari kan mayaƙan Hezbollah a 'yan watannin nan. Dubun dubatar mutane ne suka rasa matsugunansu a ɓangarorin biyu na kan iyaka. A ɓangaren Isra'ila kuma, faɗan kan iyakan ya yi sanadin mutuwar fararen hula 10 da sojoji biyu, yayin da a ɓangaren Lebanon aka kashe fiye da mutane 350 da suka hada da fararen hula 50 da 'yan Hezbollah 271. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi gargaɗi a yau Juma'a cewa ƙwace babban tashar nukuliya da ƙasar Rasha ta yi yana barazana ga haddasa bala'in turirin rana a daidai lokacin da ƙasar ke bikin tunawa da bala'in nukuliya na Chernobyl a shekarar 1986.
To.
To nan ba da jimawa ba, Baba zai sake damar da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan, mazauna yankin Alawa na jihar Neja na ci gaba da tserewa daga gidajensu saboda janye sojojin Najeriya da ke yaƙi da mayaƙan Boko Haram da aka yi a ga yankin. Lamarin da ya sa al'ummomin yankin ke kwashe iyalansu don yin gudun hijira saboda ayyukan 'yan ta'addan na ci gaba da ta'azzara a yankunan nasu. Wakilinmu Mustapha Nasir Batsari na ɗauke da wannan rahoton.
Ɗaruruwan mazauna yankin Alawa ta ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Nejan Najeriya ne ke ci gaba da tserewa daga gidajensu a sakamakon yadda mayaƙan ƙungiyar Boko Haram ke ci gaba da tafkata asarsu a wannan yanki. Rahotanni daga yankin na Alawa dai na nuna cewa hatta sojojin da aka jibge a ƙaramin sansanin sojoji na Alawa a cikin daren Laraban nan da ta gabata sun kwashe kayansu sun bar wurin. Wani mazaunin yankin da ya tsallake rijiya da baya kuma ya nemi a sake sunan shi ya ce ƙasa da mako guda kenan mayaƙan na ƙungiyar Boko Haram ke ci gaba da tafka ta'asarsu, inda suka ƙona garuruwa kimanin biyar a yankin, sannan suna ci gaba da dasa bama-bamai a kan hanya, kamar yadda ya yi ƙarin bayani.
Fito sallah asuba sai muka ga suna ta rurusa tent tent nasu na camp, suna dismantling nasu. Dama sun zo da wasu trucks, manyan trucks empty, suna ta loda manyan bindigunsu da suka kakkafa da sauransu. Abin sai ya ba mu mamaki, yana ya kuma tayar mana da hankali. Shi ne dai muka yi ƙoƙari muka yi hira da wasu ƙananan sojoji, sai suke nuna mana cewa an zo kwasan su ne. To muna jin haka shine kowa ya koma gida ya ce ma iyalin shi kowa ya shirya. Domin babu yanda za mu zauna gari wannan gari babu sojoji. To sai sa kowa yanzu ga yana kan hanya ne yana dawo da iyalin shi inda ya ga zai iya zuwa. Bom bom ne kowane lokaci a hanyar bom bom. Su sojojin ai sun sha taka wayannan bom din. Boko Haram din ga duk ƙauyukan nan da kace ne sun tatta da ƙauyukan nan, babu sauran mutane a ƙauyuka.
Yanzu kamar garuruwa nawa suka kona wannan yanki?
Akwai Saminaka, akwai inda ake ce ma Saminaka, akwai inda ake ce ma Kaliya, akwai Sangon Sarkin Noma. Duk wayannan ƙauyukan yanzu na gaya maka babu su. Sun kashe mutane, sun ƙona gidaje.
To rahotanni dai sun nuna cewa ko baya ga kashe sojoji shidda a ƙarshen makon da ya gabata, a ranar Litinin ɗin nan ma wasu sojoji guda biyu sun mutu, sannan kaftin guda na sojojin ya yi mummunan rauni a sakamakon bom da motar su ta taka. A zantawarsa da Muryar Amurka, shugaban na ƙaramar hukumar Shiroro a Kuta ya ce tashin sojoji daga wannan yanki ya ƙara jefa su cikin yanayi na tashin hankali.
Amma muna kira tun daga mataimakin gwamna, madadin gwamna yau ya kira ni, wallahi mun gama waya da shi kenan yanzu. Yake gaya mini mu kwantar da hankali, ya riga ya tura kukan shi, kuma yana kuma kyautata cewa kukan shi zai karɓu, inda za a bar wa na jami'an tsaron, sannan mu ci matakin da za mu ɗauka kan lamarin. Saboda haka ina kira ga mutanen mu na wurin a yi tawakkali ga Allah, jarabawa ga daga Allah ne, kuma Allah kuma zai nuna mana hanya mafita cikin lamarin.
Kawo lokacin hada wannan rahoto dai babu wani ƙarin haske daga rundunar sojin Najeriya akan cire sansanin sojojin na Alawa, domin kuwa ƙoƙarin samun hedikwatar sojojin Najeriya ya ci tura. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Minna a Najeriya.
To a gaida Mustapha Nasiru Batsari, shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Ƙasar Burkina Faso ta dakatar da shirye-shiryen Muryar Amurka da na BBC Africa na wani ɗan lokaci bayan yada labaran da suka shafi wani rahoton ƙungiyar kare haƙƙin bal'adama ta Human Rights Watch da ke zargin sojojin Burkina Faso da cin zarafin fararen hula. A jiya Alhamis ne Majalisar Kolin ƙasar ta sadarwa ta ba da umarnin dakatar da sake yada shirye-shirye da kuma dakatar da shirye-shiryen gidajen rediyon ƙasa da ƙasa na tsawon makonni 2. Haka zalika aka dakatar da shiga yanar gizo na dandalin BBC da VOA da Human Rights Watch a cikin Burkina Faso. A yayin da take watsa labarai kan rahoton na Human Rights Watch, Muryar Amurka ta nemi jin ta bakin jami'an Burkina Faso da dama, amma bata samu ansa ba. Muryar Amurka ta yi tsayin daka kan rahotonta game da Burkina Faso, kuma tana niyyar ci gaba da bayar da cikakken bayani akan ayyukan ƙasar.
Burkina Faso ƙarƙashin mulkin soja a cikin 'yan watannin nan ta dakatar da wasu kafafen yada labarai na yamma, ciki har da gidan talabijin Faransa LCI da France 24 da France Radio mai watsa shirye-shiryen rediyon Faransa ga duniya ko France International da jaridan Faransa ta Le Monde da mujallar Faransa Jeune Afrique.
Baba Yakubu Makeri ne karanto mai labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yayin da wasu gwamnonin arewacin Najeriya suke halartar wani taron neman bakin zaren warware rikicin da ke faruwa a jihohinsu a nan Amurka. Na zanta da gwamnan jihar Jigawa Alhaji Umar Namadi, inda na fara tambayar sa menene fa'idar wannan taro da ya kasa a nan birnin Washington DC.
To alhamdulillah, ka dai san abin da yake faruwa a arewacin Najeriya, musamman wanda ya shafi harkar tsaro, kuma a matsayinmu na gwamnonin arewacin Najeriya, arewa maso yamma na Najeriya, muka zauna muka ga cewar ya kamata mu sama kama mafita a cikin wani al'amari, duk da cewa ga abin da gwamnatin tarayya take yi, kuma ya kamata mu ma mu ba da wani gudunmuwar mu. So muka zauna muka nemi a wannan cibiyar samar da zaman lafiya ta ƙasa da ƙasa domin mu zo mu tattauna da su, mu gaya musu matsalolinmu. Su kuma da yake suna da masaniya akan abubuwa da yawa irin wannan, suna da masaniya akan ƙasashe da yawa inda irin wannan abubuwan suka faru. So mu samu mu tattauna da su mu ga cewar ya za a yi mu samu fita. So muka haɗau da gwamnoninmu guda bakwai na arewa maso yamma, sannan akwai kuma arewa ta tsakiya, akwai Niger, akwai Benue, akwai Plateau. Su ma da yake suna fama da irin wannan abun suka zo, muka taho tare da su gabaki ɗaya. Su kusan mu 10 ne muka zo. Babban makasudin zuwan mu shine mu tattauna matsalar harkar tsaro a wannan jihohi namu, kuma mu ga yadda za mu samu mafita cikin yardar Ubangiji.
Ya Excellency, tun hawanka wato wannan kujera taka, me za ka ce kun yi don haɓaka ilimi a jihar Jigawa?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, ilimi shine ginshiƙin zaman duniya, kuma mu a matsayinmu a jihar Jigawa mun ba ilimi muhimmanci fiye da yadda ake tunani. Domin na farko dai abin da muka yi da muka hau, sai muka duba ita kanta ma'aikatar ilimi din, muka ga cewar yadda take da girma, watakila abubuwa ba sa tafiya yadda ya kamata. Saboda haka sai muka kasa ta biyu, muka yi ma'aikatar ilimi ta matakin farko da kuma ma'aikatar ilimi ta ilimi mai zurfi, so wanda ake kira basic education da higher education. So wannan ya ba mu damar cewar abubuwa su riƙa tafiya yadda aka saba musu. So da muka zo wannan, da muka muna bayan mun yi wannan, sai muka ga cewar to da aka zo kasafin kuɗi na wannan shekarar, abin da muka yi shine sai muka ci to shi harkar ilimin nan yana ɗaya daga cikin ƙudurorinmu guda 12. Saboda haka sai muka ba ilimi kashi mai tsoka, kusan kashi 32% na kasafin kuɗinmu na shekara ta 2024 harkar ilimi aka bayar. Sannan daga farko muka ga cewar to sai muka sa aka yi mana sabe, aka bi diddigi shin miya matsayin ilimi yanzu a jihar Jigawa. A kowace makaranta da take jihar Jigawa aka samu wani malamai nawa ne a wannan makarantar, ɗalibai nawa ne a wannan makarantar, ya azuzuwan makarantar suke, ya kujeru suke a makarantar, duka sai da muka samu wannan ƙididdigar na gaba ɗaya makarantar da suke jihar Jigawa. So wannan ya bamu damar cewar to yanzu mun gane matsalar da take a kowace makaranta. Saboda haka wannan ya bamu damar muka fara aiki. Yanzu nan na gama daga zuwa shekara ɗayan nan kusan za a ga cewar kusan kashi 40 zuwa 50 na waɗannan matsalolin da muka gano kusan mun gama da su, da mun bayar ayyuka, ana gyara makarantu, ana gyara makarantu, ana dukkan abin da ya dace domin a daina da makarantun nan su zama yara za su iya shiga su yi karatu a cikinsu.
Gwamnan jihar Jigawa kenan Alhaji Umar Namadi, mun gode. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a daga sashen Hausa na Muryar Amurka akan mitoci 1625 da kuma 31. Yanzu a nan Washington DC agogo na cewa ƙarfe 11 da minti 15 na safe. Yanzu kuma sai shirin na gaba.
Mai saurare, barkanmu da warhaka da kasancewa da mu a cikin shirin Da Ɗan Gari, shirin da gidan rediyon Muryar Amurka ke kawo muku haɗin gwiwa da gidan rediyon Vision FM Sokoto. Sunana